A Ɗan Musa da ya baro APC, mutum nawa suka biyo shi? A ƙirga man cikin stakeholders ɗin Ɗan Musa, mutum nawa ya jawo da su? Ko shi kenan kowanne ma cikinsu mutanen banza ne, ba wanda ya tare su tsakanin da Allah, ba wanda yake tare da shi. Yanzu da ya bar PDP ya koma jam'iyyar wannan wadda su ma suna cewa temporary ce suke zaune nan, mutum nawa ya jawo suka dawo? So in mutumin kirki ne shi, wannan ansa kawai da Allah da annabi, mutane ba adawa ba ce, su zo su zauna su yi ma kansu ƙiyamun laili. Wannan shi na Umar Musa ya Allah ya sa, Allah ya sa shi kuma a tunanin mu waliyin ɗan siyasa ne. Wannan Allah ya sa ita ce kila ta afka kan wannan mutum, shi yasa har yanzu shi gani yake in ba an yi murɗiya da babakere ba, ba za a iya shugabanci ba. A sunana Yusuf Aliyu Ahmad Musa, shugaban ƙungiyar Bara Foundation na jihar Katsina. Abin da nake son mutane su lura da shi cewar shi in ka lura irin amana da riƙon gaskiya ta Malam Dikko Umar Radda, ya sa duk mutanen da ya yi tarayya da su can baya za ga har gobe har jibi suna tare da shi. Shi ko wannan Mustapha Muhammad Inuwa, in ka ɗauko ga tarihi yadda muka sani, Junaid Mahmud ‘Yan Tumaki tare suka zo a ANPP, lokacin nan a APP suka zo NPP, daga can ya tsallako saboda tsabar cin amana ta 'yan siyasa, ya dawo wurin late Malam Umar Musa Yar'adua, ya ba shi mara na KSTA. Daga baya aka yi mashi kwamishina na education. Aka zo kuma ya zama sakataren gwamnati. Kada mutane su tsammanin duka wannan mukaman ana ba da shi ya je cancanta ko dauna ba. Shi Malam Umar Musa yana yi ne saboda shi yana son duk wanda ya kawo wuri ka gaya mai za ka iya cin zaɓe, ba abin da zai iya maka. Amma har aka gama, ƙaramar hukumar Ɗan Musa kullum by election ake mata, ba a zuwa a yi zaɓe karan tsaye. Har PDP da yawan mulki, har zaɓen da muka yi da mafi sauƙi shi ne 2007, Malam Umar Musa Yar'adua yana takarar shugaban ƙasa, amma wallahi Ɗan Musa da aka mata by election. Kuma ba wani dalili ba ne ba saboda irin wannan hidima ta wa'annan mutane. So in ka taho ce ma an gama zaɓe ba a je ko ina ba, daga lissafin kuɗin zaɓe nan ma aka samu rashin gaskiya, kuma bai yadda aka ci gaba da tafiya da shi ba. Umar ya zo aka bincika, aka lissafi lissafin da aka yi, ba wanda Umaru bai ɗauka ba cikin wanda suka yi mai hidimta ma wannan jam'iyya a lokacin yana shugaban ƙasa. To kai Malam Mustapha, me dalilin da ya sa ba a da kai Abuja ba? Mun dai san lokacin na su muta ƙara be Sa'u da Aminci, sai Yakubu Haruna suka yi head of service, ba wanda ba a ba mukami ba. Da yawan mutane ko an tafi da su a protocols ɗin da security su sun tafi Abuja. Aka zo mummunin gwamna Rashin Ruwa Aminu Bello Masari, wanda ya ɗauko sakataren gwamnati, ko mu ce ka ba kanka sakataren gwamnati daga shugabancin jam'iyya, ka zo ka aishi mulki, ka makure mashi shugabancin da yake dattijo ne, kuma ya fawwala ma Allah al'amarin shi. Shugabanci ka nema, shi ke gwamna, amma kai ke jagorancin jihar Katsina. Ko maganar tsaro da ake ta yi dai, kai ke kashe kuɗin tafiyar da gwamnati, kai ke yi duk hidimar nan dai ta gwamnati. In wani nasara aka samu a gwamnati Aminu Masari, kai ne. In ma lalacewa ta zo cikin gwamnatin nan dai, kai ne. To da Allah ya tashi fid da shi, sai ka tsaya zaɓe, sai ka da kai, sai ka da kai, sai ka malam Dr. Buku Umar ya ba shi. Kuma addu'a aka yi, addu'an nan cewa aka yi Allah ya ba wanda zai taimaki mutane. Ko addu'a na har gobe tana nan. Zan so in an gama hira a sa ta, abin da kai ka ce da abin da Malam Dikko ya ce. To jama'a, sai ku ƙi ma kanku jahilci. Abin nan Allah ya ansa mana addu'o'in nan, kuma yanzu sai wani ya zo ya riƙa wasu ƙorafe-ƙorafe. Allah shi ma wani abu ne sai mutum ya koma Allah ya ga me dalilin da ya sa shi da ya addu'a Allah bai ansa addu'a shi ba. Kuma da ma Malam Umar Musa ya Allah ya sa, Allah ya sa shi kuma a tunanin mu waliyin ɗan siyasa ne. Wannan Allah ya sa ita ce kila ta afka kan wannan mutum, shi yasa har yanzu shi gani yake in ba an yi murɗiya da babakere ba, ba za a iya shugabanci ba.
Yau gashi Malam Aminu Bello Masarin ma an rabu ba a gaisawa. Yakubu Lado ya zo ya ɗauka gara ne, ya ji an ce mashi ai ɗan marke ne, ɗan ƙauye ne. To Yakubu Lado waye ne? Da ya ga abin wata 3 ba a yi ba, an aishi kuɗin shi na zaɓe, an ba shi hayar ofis, an fara mai lissafin da ba zai iya ba, ya tsallake ya kama gaban shi. To shi yasa nake kira da shi wannan ɗan kaitan da yake ganin shi ya samu wurin zama. To kaga dai cinikin da ake yi da hotonka ne kai kaɗai, yanzu na ga an fara kawo shi ma 'yar addu'a an liƙa da shi. To haka za a ta jera ku, kuma a ƙi barin ku ku je ku kama jam'iyya, ku samu ofishin da za ku jam'iyyar ku koko. Wancan dokin da kuka so ku hau ya je yana nema maƙalƙale mutane dan dokin su na SDP. Suka gane su dokin su ba ɗaukar kowa, farin doki gare su ba kowa ke ba ɗaukar mutum mai nauyi. Ya sa ƙila ba su shi suka ga ba za su ɗauka ba. To gare je abin hannuwan ma da aka haɗa yanzu, da hannu biyu muke kallo a jam'iyyar, to mun ga hannayen suna yin yawa. Takara dai guda ɗaya ce. So muna kira da shi wannan mutum da kuma su mutanen da suke tarayya da shi, Allah kowa ya koma baya a duba nazari in wa'azi ne ko sahabban da suke bin mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara wa'azi da mutane kaɗan ya fara ya ta taruwa suka ta yawa. To shi me yasa mutanen da duk ya tare da su ya sun rabu? Dan Allah ku koma ku yi nazari, ku ɗauko mana duk wanda ya tare da Mustapha, in dai wanda ya san hankali ya san kanshi ne, ku ɗauko tun da ƙaramar hukumar shi, shugabannin shi, abokan aikin shi, waɗanda aka yi siyasa da su, yanzu mutum nawa ke tare da su? Kullum sabbin mutane ke tarawa. Kowanne kaɗai sai mutum ya zauna ya ta karanta muku abin da kuma kullum labari ɗaya, kullum sai ya ce an yi cuta, shi an yi cuta. Ko mulkin nan fa kai kama ka yi shekara 8 ka yi, abubuwan da ka yi ka zo ka faɗi ga abin da ka yi. Ba mu son mu a zo kullum a yi ta abin nan. Muna ganin mutum da shekaru, to in mutum yana ganin shekarun shi mu ba daidai ba ne, mu ma muna iya ajiye abin da ɗin mu gaya mutum abin da muka ga dama, ko mutum kuma ya ja girman shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.